نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونصلي على رسوله الكريم، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، جاء بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To asalin wannan tunatarwa da zan gabatar da wato kamar wata semina ce da su ƙungiyar ɗaliban musulmi na wannan jami'a suka shirya, wanda kuma sun fara tun ranar Juma'a ne, kuma za su ƙarasa gobe Lahadi. Kuma sun shirya za a yi magana ne da harshen Turanci. To shigen irin wannan ma wato ƙungiyar ɗalibai musulmi ɗin har wala yau ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria su ma sun irin wannan a makon da ya gabata, shi ma daga Juma'a zuwa Lahadi. Kuma shi ma ɗin waɗanda suka gabatar da lakcoci duk sun yi ne da ɗan ɗalibai haka da Turanci. Ni ma an gayyace ni na yi lakca ran Lahadin da ta shige, kuma akwai mutane da yawa da suka halara a ɗakin taron da ya fi kowanne girma a jami'a, amma duk da haka ya cika a don su aka yi. Don haka mustawa ɗin magana ta na yi la'akari da fahimtansu, kuma akan wannan ne na gina. Don haka ne ma ko da aka zo nan na ji ana kaddamarawa da Ingilishi ne, na ce to ai zai zama wato kamar an ce jama'a ku zo ku zo ku ji ana Turanci ke, bai ba da ma'ana ba sam sam. Sai jama'a su zo su zauna kawai sai a ta turanci, a ta turanci, sai a tashi shi kenan. Na farko dai ni dai da zan magana din zan ga cewa ba ina magana da mutanen da suke gabana ba ne, saboda haka ni ma ba zan ji daɗin magana mutum da ba da mutanen da suke gabana nake magana ba. Kuma wani abu ban san ko rauni a ɓangaren ba, ni duk lokacin da nake magana nikan la'akari da waɗanda suke gabana ne. Ban taɓa tunanin cewa wani na jin magana ta a ƙasar ba, duk da dai nika ji wasu suna ji a ƙasar, na san wasu, amma ni ina la'akari ina magana da waɗanda suke gabana ne. Kaga da ainihin misali ɗalibai ne, na san su ɗaliban nake magana da su, kuma zan yi daidai gwargwadon yadda nake jin za su gane abin da nake cewa ne. To an akan magana ma da Hausa, Bahaushe na ji ayi ayi, amma kuma ya kasa fahimta abin da aka ce. To ina kuma da an yi har amfani da harshen wani wanda yake harshen ma kuma ba ma yana fahimta ne ba sosai, to ya zama bai fahimci harshen ba, ballanta ma ya fahimci saƙon da ake bai, sai zama dai bai da ma'ana kenan, an zo an yi surutu kuma an watsa. Nan gaba idan su ɗalibai kamar yadda shi a gabatarwar sai yana cewa akwai mutane da dama wanda suka roƙi a yi magana da Ingilishi don su kullum sukan ji ana yin magana da Hausa ne kuma ba su fahimta Hausa. To dun bukatan waɗannan a nan gaba sai a shirya wani abu domin su, kuma kar a je a ce ma mutane ku zo za a yi wani abu domin masu jin Ingilishi, ba bukatan su wanda aka shirya domin su, in suka sani fa lillahi alhamdu su sai a yi musu. To a wani lokaci ba yanzu ba kenan insha Allah. To maudu'in da aka bayar dama dai da Ingilishi aka bayar, kuma shugaban wannan zama ya riga ma ya fassara da Najeriya ina mafita. To da farko ita Najeriya ɗin kan. Najeriya ƙasa ce da turawan mulkin mallaka na Ingilishi suka ƙirƙiro. Ba su suka yi ƙasan ba, wannan ƙasan da muke takawa wadda take da koguna da tsire-tsire da sauransu, ba ƙasan ba, ba su ƙasa ba, Allah ya riga ya ƙasa da mata. Ba kuma su suka yi mutanen ƙasan ba, dama ce akwai mutane, akwai ƙasan, akwai mutanen, amma kan iyaka da aka zana ɗin nan, to su ne suka aga wannan abin da ake nufi da su suka ƙirƙiro kenan, kuma suka ba wannan kan iyaka suna. Wannan kuma sun yi shi ne a yayin da suka fara da ribibi na Afirka, wani abin da suka kira scramble, wato tsakanin al'ummominsu daban-daban na Turai, wanda suka haɗa da Faransawa, da Jamusawa, mutanen Portugal da kuma su mutanen Birtaniya da sauransu da sauransu, suka bazu a sassa daban-daban na duniya domin bunƙasa da faɗaɗa daulolinsu a wajen duniya.
Sakamakon abin da ya ingiza su ga yi na aƙidan 'yan ƙasanci da jin cewa kowace al'umma daga cikin suna jin cewa ita ta kowace a duniya, kuma irin salon rayuwar ta yafi dacewa da duniya, kuma suna ƙoƙarin su kowannen suna ƙoƙarin su ga cewa sun mamaye sauran sassan duniya, sun kafa daula wadda tafi kowace. Har wala yau da kuma yunkurin ya zama cewa ko ta halin yaya, ba wai su wa'annan wuraren da suke zuwa ya zama sun kwaso arzikokin wannan wurare, la'alla arziki ne wanda Allah ya bizne a ƙasa, ko kuma arziki ne wanda ke su mutane yunkurin mutanen, ko ma su amfani da kwakwalen mutanen, abubuwan da mutanen suke da wurin, domin su tattara su je su bunƙasa al'ummansu na gida. Saboda haka ko da suka zo nan, Turawa suka taho nan, Ingilishinsu ne da Faransawansu ne da Jamusawansu ne da Portugalawansu ne da Italiyawansu da sauransu, ba su zo domin mu ba, sun zo domin ƙashin kansu. Ba su zo domin wani abin da wato zai amfane mu ba, a'a, sun zo ne domin abin da zai amfane su. Sun zo ne neman dukiya mai yawa, musamman na ɗanyen abubuwa da za su iya sarrafawa a masana'antunsu, da kuma ɗiban ainihin ma'aikata masu arha wadda suka maishe su bayi, ko da nufin kuma su sami wuraren da za su iya samun inda za su tsugunar da wa'yansu ɓangarori na masana'antunsu, sai da za su yi amfani da ma'aikata masu arha kamar wadda zai tamkar bayi domin bunƙasa ƙasarsu. Don haka Ingilishi bai zo nan ko kusa domin mutanen ƙasar nan ba. Yawa, bilhassil ma abin da ya kawo su ma ya bayyana a irin sunannakin da suka ba wuraren da suka zo. Alal misali, lokacin da suka zo nan ta ruwa ta tekun Atlantika, sun fara hulɗa da mutanen gefen ruwa inda Lagos take yanzu. To ba su yi wata wata ba ma sai suka kira wurin da sunan abin da suke samu a wurin, suka ce gaɓan bayi, slave coast kenan. To kuma ma wato ainihin ma da kila ma da ba don kila sunan ya cika bakin jini ba, kila da ma maimakon Najeriya da sunan mu Slave Coast. Domin Ivory Coast bata gushe ba tana ansa sunan Ivory Coast, wato gaban hauren giwa, domin a nan suke zuwa sosai hauren giwa. To har yanzu sunan ƙasan ma kenan Ivory Coast ko kuma Cote d'Ivoire da harshen Faransanci. Ko ma da Laraba ma suna fara suna cewa Sahil Al, wato ainihin gaban haure na giwa. Kazalika kuma duk inda suke ɗiban gwal a wajen gaban Ghana, wanda suka a ƙasan da aka kira Ghana daga baya, shi ta ma an kira ta da wannan sunan ne Gold Coast, wato gaban zinariya, domin a nan suke ɗiban zinariya. Wato ko da gani sunan da suka ba wurin, sun ba wuraren sunayen irin albarkatun da suke ɗiba. Can suna ɗiban hauren giwa, suka kira shi gaban hauren giwa. Nan suna ɗiban zinariya, gaban zinariya. Nan suna ɗiban bayi, namu kenan, gaban bayi. Ko mashigi za a ce masa, daidai inda ainihin ake wucewa da bayi ɗin ba, wato a bakin ruwa. A har wala yau sunan ma da daga baya ya zama suka ba mu, shi ma ya nuna irin yadda suke kallon mu, domin a lokacin da suka zo suna ta neman hanyar za su shiga cikin waɗannan wurare ta tudu ta yin amfani da koguna wadda suka keta wurin. Suna da labarin kogin Niger, amma ba su san cewa ko yana iya tafiya ba. To shi kogin nan da ake ce ma Niger, shi ma kansa sunan su suka bashi wannan suna ɗin. Don mutanen mu suna da sunan naki daban-daban da suke kiransa. A wajen mu nan muna kiran shi Kwara, da ko da jin Kwara kuma harshen mu ne, kai ma in ruwa ya gudana da ƙarfi ana cewa ya kwarara. A nan ma a garin ma akwai ma makwarari. To kaga wato kaga Kwara ɗin nan wato ainihin ruwa na kwarara kenan. Amma su da suka zo sai suka kira shi da wani suna, don sun su a wurinsu suna kiran mu wani irin kira na walakanci, baƙaƙe suna ce mana nigga. A Amerika wannan suna nigga na walakanci ne ga baƙin fata. To shi ita wannan kalma ta nigga ita ce dai Niger ɗin, ba wani abu ba. Shi baturen Amerika ne ke cewa nigga, ba Faransa ko sai ce Niger, shi kuma in Ingilishi zai ce Niger. To daga nan ne fa wato ga kogin baƙin fata, baƙin kuma wato na walakanci, wato marasa hankali.
Saboda haka sai aka kira wannan kogi kogin Niger, kogin baki maras hankali. Sai kenan sai aka sami ƙasa da daga baya aka daɗa mata wannan suna Nigeria, ƙasashen baƙaƙe marasa hankali. Eh, domin shi ba baƙi ne kawai ba ma, hadda walaƙanci a wannan kalma ta niga. Niga ba yana nufin baƙi ne kawai ba, yana nufin ma ainihin baƙin ma na walaƙanci, hadda walaƙanci, walaƙantacewa. To da can lokacin da suka kama Lagos sun sa masa suna colony na Lagos. Sannan kuma suka a yayin da suka yi ta ƙoƙarin kama ko ina za su kama tsakaninsu da Faransawa da Jamusawa da sauransu da sauransu, kowanne sun yi ƙoƙari su kafa hulɗa da waɗannan wurare domin su ce raya cewa wannan area nasu. Don haka da tsakaninsu da Faransawa, wato Ingilishi da Faransawa da Jamusawa, suna ta ribibi, wani kowa yana ƙoƙarin ya ga ya riga wani zuwa. Kamar wani da suke faɗin cewa wato ainihin yadda wani bature ya yi yunƙurin ya ga ya yi maza ya je Borgu, sai da zuwa kawai sai ya samu har Faransa sun zo har sun sa sarkin Borgu ya riga ya dora hannu a takardar. Galiba sukan zo da takardu su ba sarkin da suka samu a wurin, su ce sa hannu, su ce za su kawo mashi wuri buhu kaza da madubi buhu iri kaza da kuma irin maganin irin wannan mutum zai duba ga kansa da kaza da kaza. Su kuma akan sharaɗin, wato kamar sun bashi kuɗi kamar na girmamawa, a ya ba su izinin za su riƙa ciniki a ƙasansa. To shi kuma ya ɗaba hannunsa bisa fahimtar cewa ya ba waɗannan baƙin Turawa 'yan kasuwa izinin su yi ciniki da mutanen ƙasansa ba tare da an ƙwazzaba masa, za a ba su kariya. Har a shela a ga mutanen ƙasa, in kuka ga Turawa nan sun zo, to ku ciniki da su ba tare da kun cutar da su ba. Alhali a takardar da tun da yake an rubuta da harshen Turawa ne, shi sarkin da ya sa hannu bai san me suka rubuta ba. Abin da suka rubuta shine wannan takarda ta ce da cewa kai sarkin wannan ƙasa ya ba da izini ga Ingilishi su ciniki kuma su tafiyar da mulki a duk sararin inda yake da iko. Shi kuma sai ya daɓa hannu, sai su ba shi kyauta, shi kenan ce a je a kyara waɗannan Turawa. Mai bidiyo yake mai gasa. Ta haka nan ya zama wato tsakanin wannan wa'annan dauloli nasu suka yi ta ribibi, har Ingilishi suka yi ƙoƙari suka mamaye abin da suka mamaya, Faransa suka mamaye abin da suka mamaya, Jamusa suka mamaye abin da suka mamaya, suka yi ma wannan area namu a yaga. A yaga ɗin da suka yi basira la'akari da tarihin mutanen ba ko al'adun mutanen ba. Don haka ne ma daular Usmaniya, wadda yake ainihin ma hatta mahaifan shi Usman dan Fodiyo da inda ya fara zama yanzu ainihin tana cikin inda ake ce ma Nijar ne. Ta fita daga Nigeria, an haife shi a Marata. Marata ɗin na cikin Nijar yanzu. Sannan kuma mafi yawan daular Gobir wanda shi dan Fodiyo ya fara kira a nan duk tana cikin inda ake kira Nijar yanzu. Har wala daular Usmaniya da aka kafa bayan nasarar wannan juyi na musulunci, yanzu waɗansu ɓangarorinsa suna cikin Nijar da Kamaru da Chadi da arewacin Republic ɗin Benin da Togo da ma wani ɓangare na Ghana da Burkina Faso. Duka a da can duk waɗannan sassa sun shiga cikin daular Usmaniya wadda Bature yanzu ya yaga tsakanin Faransa da Ingilishi. Bilhassil ma a yagan ma har sukan yi ma masarautan ƙauye ma. Kamar in ka duba wajajen kamar su Daura da Katsina, za ka samu cewa akwai filayen masarautun waɗansu hakimai da ma dagatai da aka tsaga musu. Wani ɓangaren ya koma cikin Nijar mallakin Faransa, wani ɓangare kuma mallakin Ingilishi. Wannan bayan da suka gama kama kamin su na ribibi sosai, kuma suka ga ya kamata su yi taro daga sun tsaga kowane ruwan da ya je wani wuri ya zauna a ƙyale masa ku. Saboda haka suka je suka abin da ake ce rabon Afirka a Berlin. Kenan aka tsaga yadda taswiran ƙasashen nan suke kusan a yanzu. Sannan kowace ƙasa ta aje inda suke nan ta kama a cikin wa'annan ƙasashe. A ciki ma har Jamusawa na da wani sassa wanda suke daga baya suka dawo cikin Nigeria. Kamar da ba don da a ce Jamusawa sun Sun yi nasara a yaƙin na duniyan yamma na biyu, to da ainihin wurare irin su Gwaza da Mubi da Mambila, duk inda ma ake ce mai jihar Taraba nan kaɗai wajen soka da suna cikin wata ƙasa ne daban mallakin Jamusawa, da kuma Jamusanci suke magana da shi. To a taƙaice ina da ƙoƙarin nuna cewa to kenan asalin ita ƙasan kenan sun zo su suka tsaga kan iyaka suka kafa domin ƙashin kansu, domin su kwashi dukiyar da suke samu a nan, su kuma ɗibi albarkatu na hadda na ƙwaƙwalen mutane, wato abin da natijan da ƙwaƙwalen mutanen wurin nan. Sa'ilin nan kuma har wala su sami kasuwa na sai da su kuma abubuwan da suka sarrafa a masana'antunsu, su samar da kasuwa na mutane masu yawa da za su yi tarkacen su. Har wala yau kuma wannan dai kamar da duk da ke dai sun faɗa da daulan su a waje, amma ba wai don suna ƙaunar mutanen da suka suna ƙoƙarin suna ƙaunar abin da ke wurin. Yawa. Za mu iya ganin wannan a yayin da suka kwashe a zinariyan Ghana, sai aka manta da Ghana tunda ta zama fanko, shi kenan sai aka bar shi. Dama har mutumin Najeriya ma a ƙasan Turai in aka gan shi bakin fata aka ce daga yana ke ce da Najeriya, sai a ce hala wata gunduma ce a cikin Ghana. So saboda Ghana na lokacin Gold Coast, sai ce hala wata gunduma ce a cikin Gold Coast, sai ce a ai wata ƙasa ce daban. Duk girman Najeriya ana tsammanin ko wani ɗan ƙauye ne a cikin Ghana, saboda Ghana akwai zinare, da zinare ne suka kwashe kuma ke. Wannan sunan haka nan suka samar da abin da suka kira Nigeria, suka raɗa mata wannan suna. Sunan asalin shi an ce wata baturiya ce wa ita Flora Shaw, wanda daga baya ta zama matar gwamnan mulkin mallaka na farko wanda ya haɗa ƙasashen sassan nan biyu, kudu da arewa, don sun fara da colony ɗin Lagos, sannan suka kira wai inda suke makariya na kudu da kariyan arewa. Daga baya suka gwama waɗannan suka kira su tarayyar Nigeria, sunan da ita Flora Shaw ta ba da shawara. Kamar yadda nake cewa kuma abin da yake nufin ya da Nigeria shine inda ba America ne sai ce Nigeria, shi kuma wannan kuma shi Ingilishi kuma sai ce Nigeria, wato kasan abinan baƙaƙe marasa. To kafin su kafa wannan ƙasa, kamar yadda nake, to ba dama can akwai ƙasar, faɗin ƙasan kenan, akwai kuma mutane. Har wala yau akwai al'ummu daban-daban da aƙidodi daban-daban da al'adu daban-daban. Alal misali, a nan ciyan arewa sun sami daular da Shehu Usman ya kafa, wadda a wannan lokacin ta shiga cikin mushkiloli na ainihin lalacewa mafi yawa daga cikin su sarakai, bayan da ainihin tafiya ta tafiya kuma aka shiga ɗaukan salon iko irin na sarakan Hausan da aka tunkuɗe. A da can kafin kafin wannan daula, ƙasar Hausa na da irin nata al'ada ne. A ƙasar Hausa na da wata al'ada ta cewa sarki shine komai, ƙasa ta sarki ce, kuma albarkan ƙasa ma na sarki ne. Alal misali, wannan ƙasan wadda a filin sararin sarautar sarki, to duk wannan ƙasan gaba ɗaya, ƙasan ma har in ka ɗebo na ka kwaɓa ma ƙasan sarki ce. Har kuma in kai gida a ƙasan sarki kai gidan, in kai gona a abin a ƙasan sarki kai gonan, saboda haka gonan ma ta sarki ce. Kogi ma da ya ratsa ƙasan kogin sarki, saboda ainihin ya mana ƙasar su. Sannan kuma ma to kifin da ke cikin ruwan da ke kogin ma kifin sarki ne. To daji ma na sarki ne. Haka kuma ko da barewa ko gada da suke dajin ma duk dabbobin sarki ne. To banda wannan ma, a kai ma kanka in kana masarautar sarki, to kai ma kanka wai kayan sarki ne, wai sunanka bawan sarki. To duk abin da ka mallaka ma kayan sarki ne, saboda haka ko in kai mai kore shanu ne ma, to kai kanka bawan sarki ne, shanunka shanun sarki, ƙasan da kake kora ƙasan sarki, ciyawan da shanu suke ci ciyawan sarki, ruwan da shanu suke ci ruwan sarki. Saboda haka a tsarin sarauta irin wannan dole kai ka biya kuɗin ƙasa, kuma ka biya kuɗin abin nan shanu ɗin nan da suke cin ciyawan sarki, suke shan ruwan sarki, saboda haka sai ka biya. Yawa. To kai kanka ma in ya ga dama ma yana iya duk abin da ya ga dama da kai, har ma yana iya cewa tsinko maka kai in ya ga dama. In aka zo aka ce ala baka yawan ai wani ya yi mugunya magana dangane da kai, sai ce hauni ya je tsinko ka.
Sai kawai a buga ganga kawai a dare ana cewa ya fito kawai in ya kunno kai sai a tsinko aka kawo, ko kuma a abin da ake cewa wasoso, inda a mutum yana da dukiya kawai a je a ce a kwashe duk abin da ke da shi a kawo gidan sarki, saboda kayan ba dama na sarki ne. Wannan abin da shi Shehu Usman ya samu ya sami wannan al'umma kai kenan, ya tada ita akan wannan, ya dora ta a wata shimfiɗa ta daban, shimfiɗan musulunci, wadda ya sanadiyan gushewan waɗannan sarakai da kuma aƙidan sarki ke da komi, aka mai gurbinsa da aƙidan babu sarki sai Allah, wanda duk abin nan da matsayin nan da aka ba sarki, to ba wanda ya cancanci wannan matsayi in ban da Allah ta'ala. Shi ne yake da ƙasa don shi halicce ta, shi ke da albarkatun ƙasa, kuma waɗanda suke zaune a ɗore a bisa ƙasa ainihin su bayan sarki, shi Allah ta'ala kawai ke da wannan. Don haka ne ma ya fassara la ilaha illallah da babu sarki sai Allah. Nan da nan yema mutanen ƙasa Hausa sauƙin fahimta, don dama sun san da suka ɗauki matsayin sarki. Saboda haka sai aka ce to wani matsayin na Allah ne, sai suka yi ma sarki bore, suka yi masa tawaye, suka bi Shehu, aka koma wata shimfiɗa ta daban. Sai zama almajiran Shehu ɗin nan waɗanda suke mutane ne waɗanda suke masu ilimi da tawali'u da takawa da zuhudu, su ne suka maye gurbin waɗannan sarakai masu tinƙaho da jinin bawo ɗan baya jidda, wanda ya ainihin ya kashe macijiya a rijiyar kwaro. Suka maye gurbin su maimakon tinƙaho da jinin bawo da hima-himan riguna da shan manya-manyan ganguna da kuma kwashe dukiyan duk mai dukiya da taka wanda aka so aka taka, sai aka maye gurbinsu da almajirai masu ilimi masu tsoron Allah. Wato an gane wannan ne ke mutum cire shi gaba ɗaya za a yi a mana. Wato wannan daula da ta zama na ƙarƙashin jagorancin bayan Allah, ba aka da tafiya ta tafiya sai ya zama na an koma an kwafi abin da ake da, don suna ganin cewa girma kuma sai ya dawo ya tashi akan cewa za a ganka da tawalu'u ne da tsoron Allah da sauran, sai ya zama a'a, girma ya koma an ka cika riguna ne, ka yi tunjime mai naɗi, ka ba da tsoro. Ainihin sai ya zama sarki kuma da sai ya fara sa ƙaho a naɗinsa don ya ba da tsoro, kuma ya fara mazurai, kuma sai ya rufe bakinsa ya zama kamar wani dodo. Su kuma mutane sun zo fada a ce abin a kwanta, wai in har wai sun za a fita fada ma wai ba za a juya baya ba, sai a fita da baya da baya da baya ana kallon shi basaraki. Suna ganin cewa a da can su almajiran Shehu ba mamaki a tsinci amir, ba ma ba za mu ce mace abin nan ba, ba mamaki a tsinci amir a kasuwa yana ce ne ko yana duban wayan kwaramudu. To amma sai zama a madadin wannan sai ce ai wannan sai da girma ya tashi a na ilimi da takawa, sai ana ganin cewa ai sai a raina sarki, dole sarki ya kime a fada bai abin nan ya kuma kwaci dukiyar mutane ya taka sai murje domin su ga girman. Wannan za mu ga wato nisan da abin da ke tsakanin biyun da na farko, karnin farko da wanda suka zo daga baya, wanda suke zama su kuma sai suka koma suka ɗauko irin waɗannan sarautu wanda ainihin ɗan Fodo ya haƙa rami ya bizni, sai jikoki suka tono rami ɗin duk suka tono waɗannan kayan al'adun na maguzanci da na bori da na maita da tsafi suka dawo da shi. Sai zama kuma yanzu ana alfahari da jinin ɗan Fodiyo da aikin bawo. Yawa na jinin ɗan Fodiyo da aikin bawo ɗan baya jidda. Wato ainihin ga jini na Fodiyo ga aikin maguzanci. Sai aka cakuɗa. Shi yasa ma lokacin da ake wannan kwaɗa ne sai bature ya zo. Shi yasa ma wato ainihin ya iya samun galaba akan waɗannan mutane ɗaya bayan ɗaya, ya zama ya kafa daularsa. To abin yayin da bature ya zo, da yawa waɗansu sun ɗauka wai ya zo da adalci don ya hana ainihin sarakai irin zaluncin da suke. Amma abin da ba su fahimta ba shine shi bature ya zo da abin da ya fi zalunci girma, ya zo da kafirci. Sarakunan nan da suke a wani lokacin koda suna zalunta mutane ta hanyar ƙwace dukiyoyinsu, akwai wani abu guda sun yarda cewa Allah ta'ala ne ubangijin al'umma, sai dai su ce su sun saba ka'idan Allah ne, amma dai sun yarda cewa shi ne, kuma sun yarda shari'a za ta iko, sai dai su fi ƙarfin shari'a ne. Amma an shi bature da ya zo shi bai mai da ƙasa ma ƙasa ta Allah ta'ala ba, ya mai da ƙasa ƙarƙashin daular Birtaniya ne, ƙarƙashin sarkin Ingila. Yanzu Ƙasa har yanzu a Ingila ƙasa ta sarkin Ingila ce. Ko da ma ainihin mutum ya yi gida a wurin, ana cewa ƙasan abin nan kambin sarauta ne na Ingila. Ba wani wanda yake da ƙasa, ko da gona yake da ko yana da mallakin sarki. Irin wannan aƙidan na maguzanci da ɗan Fodio ya kawar. Dama maguzanci iri ɗaya ne, ko maguzancin Bature ko na bakin fata ɗaya, duk ba maguje ba maguje, na gaba sai yake ko na yamma ko na kudu ko na arewa. To haka ne ma maguzancin nan ya iri ɗaya da maguzancin Turawa, haka ma mayun nan iri ɗaya da mayun Turawa. Sai mana don dama shi Bature in shi ma ka bi tarihinsa ba wani abu ne illa maye. Maye ne mai ta shi ne ainihin addinin Bature kafin Kiristanci ya je, shi kuma sai ya maitantar da Kiristanci. Wato yanzu yana Kiristanci amma maita yake, maitan ne ya maitantar da shi Kiristanci ne, sai zai wato addinin mayu ne, sai aka kiristantar da shi, sai aka sunan Christ kawai. To irin shi ne kuma kamar yadda irin wannan ya zo da irin wannan maguzancin nasa ya taho da nan wurin, kuma sai ya maye gurbin gugudin abin da ya samu na abin da ɗan Fodio ya bai, ya maye gurbinsa da wannan irin wannan maguzanci da ya zo daga ƙasan. Sai zama yanzu an ɗauka ƙasa tana ƙarƙashin kariyan sarkin Ingila. Su kuma sarakai sai suka sami wani sabon matsayi na cewa matsayinsu yanzu shine na wakilan sarkin Ingila. Kuma ma har ainihin da aka ba su sandunan girma wanda ke da kambin sarkin Ingila da sakandamin nasara a wani ma an ba su ma an yi hoton wani mutum an bankare shi, an ba su a sandan sarauta ne, ga wani bankararren mutum haka a gici. To wannan wato abin da ke ƙwarin nuna ba mu ɗauko tarihin abin ne ita Najeriya don mu santa. Wato kenan abin da yake so in ce da can akwai daula wadda suka samu a nan ɓangaren, suka sawwala ta, suka mai ta abin da suka mai ta. To kudancin ƙasar nan kuma sun sami yan su ƙananan dauloli kamar irin na Oyo da na Bini da kuma ainihin jamhuriyoyin ƙauye na su anna da ake ce musu Inyamurai. Inyamurai yana da jamhuriyan ƙauye, village republic kenan, bai da sarki shi. Shi a ƙauye ne, iyakan in ƙauyen nan da gidaje guda biyar, to mulkin su daban da wancan gida biyar ɗin. Kuma kai gaba akwai wasu gida 10, su kuma hanyar su daban, kuma suna iya yaƙi tsakanin wancan gida, wannan gida biyar ɗin da wancan gida biyar ɗin. San ba su da wata daula wadda take da faɗi ko da na murabba'in abin nan mil 10, ba su da wannan. Illa iyaka komin girman ƙauye, komin ƙanƙantansa, iyakan ƙauyen nan duk a hatsa a ƙarƙashin wata itaciya a tsakiyar gari a yi hukunci kawai a nan da tsofaffin ƙauyen inda suka hatsa nan dama ba su fi kila 10 zuwa 15 ba, su za su yanke hukunci kan duk abin da zai faru. Shi kenan, wani ƙauyen kuma hanyar su daban. To su kuma Yarbawa suna da sarakuna, sai dai ba su da faɗin daula cikin irin na ƙasar Hausa, amma dai su ma suna da sarakuna, su kuma suna da manyan birane, kowane birni na da sarki ko ƙauye yana da sarki, amma ba ka samun sarkin birni yana iko da ƙauyen da ke bayan gari. Ƙauyen da ke bayan gari shi ma yana da sarkinsa, amma sarkinsa yana da kusan cikakken iko irin na sarkin Hausawa, sai dai shi sarkin Hausa yana da daula faɗa fiye da nasa, amma shi ma yana da ikon rai da rayuwa, rai da mutuwa da ainihin waɗanda suke ƙarƙashin sa, don shi ma yana iya ganin dama in za a yi tsafin cikin shekara a zubar da kawuka, a gutsura kawuka a kuma yana iya ganin dama ma in wani nasa ya mutu ya ce a sami masu raka shi. Kamar a daular Benin suna yin wannan, wani sarki ya mutu sai a tattara wasu wai masu musu rakiya, saboda wai za shi wai ya je wajen kakanninsa, saboda haka in ya tashi ina kuku kuku, ina masu kuku masa shara su, sai duk da matansa da 'ya'yansa da bayinsa da sun sai a haƙa rami a zuba. Ba da daɗewa ba ma an riƙa haƙo zinariyoyi na adon sarakuna ɗin don an binne su duk da kayan su ne, har kuɗin su ma wai ko da an za su tashi can kaga akwai bukatun su ɗan kashe kuɗi. To sai ba ka sai a zuba musu. To ya sami dauloli irin waɗannan daban-daban a kudancin ƙasar nan, shine waɗannan wurare ne ya harhaɗa, ya gwamutsa, ya cuɗanya su, ya samar da su a matsayin ƙasan da ya kira Najeriya, wadda ya ba ta sabuwar shimfiɗa ta maguzancin da ya zo da. Amma Bature na Ingila yake ko na Faransa bai zo da abin da yake ƙasansa kamar yadda yake ba. Shi ya zo ne ya nazarin mutanen da ya ga nazari, ya ga abin da yake tsammanin ya dace da so shirya musu.
Wannan sawa'un a dokokin da yake yi ne kuma har a ginin gidajen da yake da irin salon tafiyar da aikinsa ba irin iri ɗaya da na Ingila ya kawo nan ba. Za mu iya ganin wannan a misali a gidaje, in mutum ya je Ingila zai ga irin salon gidaje, zai kuma zo nan ga irin gidajen da turawan mulkin mallaka suka gina, ba iri ɗaya ba ne. Don shi baturen mulkin mallaka da ya zo nan ba yakan zo ne ba tare da iyalansa ba, zai bar matansa da 'ya'yansa a can, sai ya zo nan ya zauna yana ko gwamna ne ko abin nan resident ne na ko menene. Shikenan in ya samu hutu sai je Ingila ya haɗu da iyali, in kuma matar ta samu hutu a wajen aikin kuma sai ta zo ta same shi. Saboda haka yana da ɗan ɗakin kwana a sama kwara ɗaya rak, ƙasa kuma akwai shi da ɗakin zama da wani ɓangare inda aka yi wurin cin abinci da kuma ɗan kicin. Saboda da ya sauka kukun shi ya gama shirya masa karin kumallo, sai ya sauko daga sama kawai sai ya wuce sai ya ci. Nan kuma sai ya gina gida wanda ya dace da zamansa a nan. Amma ina ruwanka da mutumin yanzu irin shi ne gwamna yake zama. Shi a Ingila ba a yayin irin wannan ginin, amma shi su sun ɗauka wayewa ne. Har yanzu ka ce a zo a gina sababbin gidaje sai a irin wannan gini. Irin wanda bature ya yi bai yi ma domin amfani ba yi da shi a Ingila, yayi ne domin amfanin sa a nan, amma ba a gane cewa ai mu a nan sai a aiko abin nan ko kwamishinan lardi ko ma resident da suka sun gaji resident ko waƙa ba, sai aiko shi yana da mata daga biyu zuwa huɗu, amma sai zama shi ko bature ba da ɗakin ma, ba da ɗaki ma domin matarsa tun da ba sa zuwa. Saboda haka shi abin nan sakataren lardi Alhaji wani sai ya kwanta a can sama din, ya sauko daga wannan kicin ɗin nan yadda baturen ya aji. To can boys quarter sai ya sa mata inda aka yi don yara. Har yanzu kuma za su gini shakarin suke tane yadda bature yake, kuma don har gidajen masu yanzu har yanzu mana gine gine mu duk sai ka ga an yi ginin an yi miki garejin mota. Kaga inda da yake motar bature tana da mukami a nan kasan, har yi mata har yi tunanin motar sama ta samu ɗaki. Amma Ingila ina shi ina ya ba mota ɗaki, ai ba a san ana ma mota ɗaki a can ba. To amma nan yanzu da aka ce mai rubutun mai zanen zayanan gini zane gini sai ya zana maka garejin mota, saboda da bature ya zo da irin wannan. Wato haka kuma dokoki iri iri wanda ya zo da ina iya ganin kamar misali waɗansu dokokin da suka wanzu har yanzu ana amfani da su a gidajen kurkuku. Lokacin da ya zo nan ya zo da riga irin wadda ya ga ya dace da ya sa a nan saboda zafin nan yana sa guntayen kaya, saboda haka ma ya ce fursuna ma a sa mashi guntun kaya. Yana nan yana yin bayan gidansa a bokitin, ya yi irin wajen bayan gida irin na bokiti. Sannan kuma ya ce ya lura da mutanen da ya ɗauka ba mutane ba ne kamar dabbobi ne, ya shaida cewa wato in mutum fursuna ne to dole a yi masa aski kuma kar ya sata, sai dai idan likita ya duba shi ya ga zai kuraje a kafa ya ba shi izinin ya sa faɗe faɗin ma ainihin da tayan mota ra'ayin. To kuma ba a gaisawa da fursuna, ba shi hannu, ba a kaza ba a kaza. Har yanzu dokan ba a canza ba har yanzu, ko da yake ba a jin dokan don ba za su bi, amma ba a taɓa rubuta sabon doka ba. Har yanzu fursuna nuna sa guntun kaya yana yin bayan gida aboki, saboda zai haka wa bature shi alhali shi a can Ingila dama ba haka yake ba tun asali da ya zo nan ne ga mutane, kuma ma lokacin da ya zo yana ma sojoji tarbiyya, ya koya musu in ya ce musu F obey su ce yes, ya ce ina ce muku F obey, kun san F gogon biri, F obey gogon biri bi umarni, in ya ce ina ce maka gogon biri bi umarni su ce yes, shi kuma sai shine sai ya ce mashi F obey, sai ya ce yes. Shi kuma shi abin da gwaggon biri shi kuma bai iya cewa F obey sai ya ce what be kawai shi kenan. Kenan sai aka ci gaba da cewa wace bai he har yanzu. Wato kenan shi ya shirya abin da ya ga ya dace ne da mutanen nan. Wannan wacce bai yanzu sun fara canzawa. Don wannan ne wannan lalle wani battalion commander na soja ya gaya da suka gano sun fara ce sojoji su daina cewa wacce bai. Wato kenan ya zo ya tsara abin da ya ga ya dace da mutane, kaga ko da gani ya ɗauki me ya ɗauki mutane gwaggon biyu, kuma ya shirya abin da ya ga ya dace da su ya kafa musu, ya ɗibi dukiyoyinsu da ya ga sun zama fanko ya tafiya. Ya tafiyansa ya bar su da abin wani abu cakuɗe wanda bai la'akari da al'adunsu da suka gada ba.
Bai la'akari da itiƙadodinsu na addinansu ba, bai kuma la'akari da abin da Bature ya zo daga Ingila. Mu abin da Bature ya kafa a Najeriya ba wani abu ne wanda yake akwai shi a wani ɓangare na duniya ba, babu su sam sam. Ba ainihin tsarin Ingila ya kawo ba, sam ba tsarin Ingilishi ya kawo ba. Abin wani abu ne daban kuma ya zo da shi, shi ba na Ingila ba, shi kuma ba na gadon nan ba. Wani abu ne da aka kira rana tsaka. Akwai wani abu gugubin na Ingila da kuma wanda ya ga ya dace da ɗan wani abu wanda ya shafi ɗan al'adunmu da aka rairayo, da wani abu da kuma aka dai aka kaɗa aka yi wannan kwaɗa aka cakuɗa. Sai zama in mutum ya lura, kamar misali wannan mutum yana iya ganin wannan a cikin tsarin dokokin ƙasar nan. Mai kanuni zan ce mashi ko mene law dai, ba zan ce mashi shari'a ba. Za mu ga cewa akwai sai dama da yake ya zo ya sami tsarin shari'a musulunci wanda yake an fara cin ƙarfinsa da cin ƙarfin sarakuna. To sai ya bar kotuna na alƙalai da su alƙalan, ya ɗebe masu waɗansu iko na kamar na zartar da hukuncin kisa da sauransu, ko kuma ya hana su kuma a zartar da waɗansu hukunci wanda suke na horo na addini, kamar yanke hannun barawo da jefe mai zina da sauransu, duk sai aka cire wannan. Amma sai ya bar musu wani abin da ya shafi rabon gado, ko da yake rabon gado ma ya ce a ba gwamnati 1 bisa 10 ushiri. Sannan kuma ya bar musu batun saki da rainon jarirai da ire-iren waɗannan, ya bar musu, saboda haka an ɗebo daga shari'a. Kuma a kudancin ƙasar nan akwai dama can suna, kamar da nake, Inyamurai suna da jamhuriyan ƙauye wanda ake haɗuwa a gindin kadaura a tsakiyar ƙauye, a ce wane ya tara da matan wane, me hukunci? Sai da tawa wani ce mu yana ganin a yi masa duka sai ya ji a jikinsa. Wani dattijon ce a'a. Wato shi kenan a nan ƙauyen za a zartar da hukunci. Kuma sai ya zo da shi kuma nasa majistare shigen irin wanda yake da shi a ƙasansu, amma ba dokokin ƙasansu ba. Waɗansu dokokin ƙasansu ne, don har yanzu in ka je sai a ce maka Will Act na 17 something, da lokacin ma ba a yi Najeriya ba. Tun sai a ce ai tun 1785 wannan dokan take aiki, kuma ba a canza ta a Najeriya ba. Shi kenan. Ko kuma a baka precedent abin da ya taɓa aukuwa a kotun Ingila shekara 300 da suka wuce, yayin da wani mai kaza, wani mai gona ya kai mai saniya ya ce kotu aka yi kaza, sai a yanke da shi. To amma gaba ɗaya baka da iko ka ce ainihin irin salon dokokin Ingila ne sosai da sosai aka kawo wannan. Don da nan ma ɗin sai suka tsara wa'yansu dokoki na arewa daban, na kudu daban. Suka wanda ra'ayin amfani. Saboda haka sai zama tsarin kanunin Najeriya ya ƙunshi wa'annan sassa guda uku. Na ɗaya, gugguɓin musulunci a kotun da ake ce mana shari'a. Na biyu, al'ada, ita ma gugguɓi. Sannan kuma na uku, a kwashe-kwashe, wadda aka kwaso daga ainihin Ingila da Australia da Sudan da India da ne aka cakuɗa. To wannan kwaɗon ne ya zama tsarin ƙanunin Nigeria. Haka nan wani al'amari yake a koda a siyasar Nigeria ne, ba za ka gan shiri lalle ya bi tsarin ko na Ingilishi ne ko na Amerikanci ba, domin tsarin parliamentary wanda aka yi a nan ƙasan da farko ya tanadar da majalisa domin sarakuna, wadda su ba su da shi a can ƙasan su, ba su da wani abu mai kama da kan. Suna dai da wata majalisa da suke ce mana dattawa. To nan a ƙasa sai aka yi majalisar dattawa, a wa'yansu jihohi kuma sai aka yi majalisar sarakuna, wadda su sarakunan ma na arewa suna da cikakken iko a eriyoyinsu, wanda yake wani abu ne wanda yake kaga cakuɗe cakuɗe, wani abin da ya ga ya ɗan karo wani abu daga ƙasansa da wani abin da ya gani na al'adar mutane da kuma abin da yake ganin ya fi dacewa da su, sai a cakuɗa. Haka yake a tsarin tattalin, haka yake a komi da komi na ƙasar nan. Wani abu ne wanda yake in ka ɗaga za ka ga cewa ba ya da wanda za ka ce iri ɗaya ne da na ƙasa ka. Komi na Najeriya ya bambanta. To ai haka nan ne ya mallaki ƙasar nan har na tsawon shekaru kamar 60. Sannan yayin da ya tabbata cewa waɗanda ya raina ya yaye sun iya, za su iya tafiyar masa da abin, sai ya miƙa masa. Wato da can shi yakan zo ya tafi da mulkin, shi ma sai fara kukan cewa akwai abin da suke ce ma abin nan, tsadan tafi da mulki, cost of administration. Idan suka ce za su ajiye resident da DO a kowane district a bashi DO, kowane lardi a bashi resident, zai musu tsada. Ba ko zai musu tsada mana, tun da yake duk komi da komi da kuɗin mutanen ƙasan ake biya, ba da kuɗin Ingila ba. Don ta kai ma ainihin shi resident yana da albashi, sannan kuma gidan da yake zaune na gwamnati ne, na gwamnatin ƙasar nan ke biya da dukiyan ƙasa. Dukiyarmu na gyaɗa da Auduga da kirgin shanu da ma shanun kansu da sauran albarkatu wanda yake na wanda aka ɗebo daga ƙasarmu ne, ko wanda jibinmu ma ya fidda, ko wanda kwakwalen mu ya baya. To da shi ake biyan sa kuɗin albashinsa na aikin da yake na wayo yana tafi da mulki, da kuma gidan da yake zaune wanda yake na hukuma, to da kuma motarsa da direba da kukun da ke dafa masa abinci da boyin da yake aike da gadina ɗin da yake ba fulawansa ruwa. To har ma da karensa akwai allowance ɗin karen da mai kula da karen shi ma a kuɗin gwamnati. To da na kyanwansa ma in yana da kyanwa. To ba ma a tsaya nan ba ma, har gashin bakinsa ma akwai gashin baki allowance da ake biya shi, don dole dan gyaggyara gashin bakin ya mazure don ya ba da tsoro. Saboda haka yana shafa ma gashin bakinsa wa'yansu mai koki haka da ya riƙa dan matsi. Saboda haka dole ne a biya shi kuɗin gashin baki. Ban san ko akwai allowance din mazurai ba. To duk da kuɗin daga kuɗin ƙasa ake biya, banda wannan kuma sai suka ga da yake suna son su kwashe kuɗin ne duka, suna ganin akwai tsada, ya kamata su rage yawan ma'aikatan da suke turowa, in dai har za su sami 'yan ƙasa da za su yi a da aka kaga maimakon biyan wannan kuɗi mai yawa don tafi da mulki, sai a kwashe dukiyan gaba ɗaya Ingila. Saboda haka sai ya zama aka koyar da mutane domin su iya. Wannan ma ya nuna ainihin yadda suka yi ta ainihin kiyan ilimi, ya nuna manufofinsu a ilimi. Alal misali, a nan arewa su abin da suke buƙata su sami wanda zai yi masa aikin clerk a ofis, in ya iya rubutu da karatu shi kenan, sai a sake shi makaranta shekara 4 ya iya rubutu da karatu da lissafi, tarawa, rabawa, sau da mai shi kenan, mai shi kenan, sai kawai ya kawo shi ya shiga aiki shi kenan. Don haka nan ma wato kenan yayin da suka sami wanda suka fi musu da mulki, shi kenan sai ya zama akwai buƙatar su zo da kansu. Dama can mulkin su a nan arewa bere-bere ne, sun yi ai tsarin mulkin da suke cewa mulki mai shamaki. A bayyane ana ganin sarki, amma a ɓoye bature ne. Bature yana maƙi a bariki sai ce sarki ai kaza, shi sarki kuma ya sa a yi shela, jama'a ai kaza, sai jama'a su bi umarnin sarki, nan ko na bature ne. To wannan yau da kullum tun da ya samu wanda suka tafiyar masa da shi, sai ainihin ya zama a hankali a hankali ya fara mika tafi da wannan al'amari a hannun waɗanda ya yaye su, ya raine su ma kai, sai da ya raine su ya yaye su, ya miƙa masu ragaman al'amura. Wannan shine abin da ya faru a lokacin ake cewa mulkin kai ya samu. Shine kuma wanda yake na kudanci yayi a ko 1957 ne na kudu suka yi, na arewa kuma 1959, sannan kuma da 60 kuma aka sami abin da aka kira wai yanci. Shi kenan sai aka ba baturen bakin mutum, haka ma mutanen suka yi baturen bakin mutum yana ya ci gaba tafi da al'amura. Shi ma har yanzu ma sunan shi wai bature, ofisa ma'anan shi bature, za a ce ga baturen kurkuku, ga baturen kastam, ga baturen kaza, baturen kaza. Shi ne wato saboda da can asalin mai riƙa wurin bature ne, saboda haka sai ainihin shi ma wannan sai zama sunan ma'aiki mai aiki a wannan matsayi sunan shi bature. Amma ko yanzu ma a kurkuku an ce ka an kai ka ga bature kuwa, sai ce ai ba ga bature, sai ce ai sai an ga bature, sai ka je ka ga wani a gani ki mai ya zauna shi, amma shi ne wai shi ne bature din. To saboda ai aikin da bature ya bar mashi, kuma har tunaninsa da kuma yadda dai bature ya tsara masa haka ke tafiyar. To sai zaman abin da muka samu a 1960, wato musayan masu tafi da al'amari ne. A madadin gwamna janar bature, yanzu ga gwamna janar Banajere. A madadin wato gwamnoni turawa, yanzu ga gwamnoni mutanen ƙasa. Amma komai da komai yadda baturen ya tsara ya tafiyar, haka nan aka tafiyar masa. Sannan kuma shi bature bai rasa komai ba, saboda da can shi ke zuwa ya kwashi dukiyan ya kai Ingila. To yanzu waɗannan da ya aje za su kwasa su kai masa har gida. Da mai yamanta yanzu ko kai ne ka je ka sami waɗansu wawayen ƙauyawa a wani ƙauye, ka ce duk gonakin da suke noma kayan ka ne, suka ce ranka ya ka ce duk abin da aka noma a kawo, sai suna sa kana sai ka ba su dai abin da ka ga ya dace ka ba su, ka turo na sauran na gida. Sai ka ga su ma ai sai sun kai da ai ba sai ka zo kana wani aiki da kanka ba, za mu kawo maka har gida. In ka tabbatar cewa abin da aka noma za a kawo maka har gida ne, me yana ka na zuwa ka sha rana? Sai ka yi tsaman ka a noma a kawo maka. Sai dai kawai ka ce ku ci gaba da kawo. Ce to sai dai idan da za ka yi tunanin ka ɗan leƙa shi ne in ka ga alaman abin da ake kawo bai yadda aka sa. Idan da za ka yi tunanin ka ɗan leƙa shi ne in ka ga alaman abin da ake kawo bai yadda aka sa shi, kuma mutanen kan zuwa fara wayewa.
Sai ka fara zuwa ka dan fara firgita su cewa to lallai fa su sani fa za su iya ƙwace gonakin, ka kore su, sannan su ce to ai ai haka. To sai bature ya fahimci ma ba ma sai ya zo ya tafi da abin ba, za a ɗibi dukiyan a kai masa harka. To da me ya manta, bai bukatan ya ɓata lokacin sa ya zo nan ya sha rana, sannan kuma ya riƙa haɗiɗiyan maganin cizon sauro. Kila ma in yi rashin sa a wata na sauro ya cije shi. To yanzu a kai masa har gida. Saboda haka sai zaman sa ana kai masa abin da ya tsara shi ake tafiya. Don haka shi kuma kan manta da abu guda, a dukkan nahiyoyin rayuwa akwai irin abin da ya yi. Ta yiwu a fi ƙarfafa na ɓangaren siyasa, amma bari mai nazarin kowanne ko da ko wasu daga ciki. Ta ɓangaren siyasa akwai nizamin tafiyar da iko wanda ya samu, akwai kuma wanda ya kawo, sai ya cakuɗa biyu. Na haka nan ko ta ɓangaren kanuni, haka nan shi ma akwai nizamin da ya taras a wa'annan sassa biyu, kudu da arewa, akwai wanda ya kawo daga Ingila, sai aka cakuɗa biyu. Haka nan kuma al'adu na mutane yau da kullum, sai shi ma ya zama cakuɗan waɗannan. Misali ainihin da ka ga al'adu barkatai na kowane yana irin nasa, to amma kuma gaba ɗaya an haɗu an ce duka Najeriyawa ne, shi kenan suna da al'ada guda. Kuma har wala da za ka ga tasirin al'adan bature da kuma gugguɗin abin da aka gada iyaye da kakanni da ɗan gugguɗin musulunci aka caccakuɗa, shi ne zama al'adar mutanen ƙasa. Haka nan kuma in ka duba tattalin arzikin su ma kazalik, sai ka ga duk irin waɗannan cakuɗe cakuɗe ne. Haka nan kowane sashi na rayuwar mutane sai ka ga wani irin cakuɗe cakuɗe aka samu, wanda yake shi ba wancan ne da aka gada ba, shi ba addinin da ake yi ba ne, shi kuma ba na bature ba ne. Don haka shi kuma don ya wanzar da irin wannan nizami, don tabbatar da cewa muradinsa ya wanzu, ya yi wa'yansu dabarbari da ya tabbatar da cewa ya asasa wani abin da zai dinga wanzar da abin da ya kafa, kada wata rana a zo a canza daga abin da ya kafa. Alal misali, ya san ya samu wa'yansu mutanen da suka gaji addini, ya kuma san lallai in aka ƙyale su da kansu to addinin su za su koma. To ya yi dabaran da zai ya zama cewa ba su koma ga addinin nasu. Daga cikin waɗannan akwai dabaran su ta wajen ilmantar da mutane. Ya kashe ilimin da aka ya samu a gado, don ko da ya rere wa'insu abubuwa kamar na shari'a sam bai tallafa ma makarantar, ko da makarantar allo ba, ko gwamnati ta taɓa tallafa ma makarantar allo san, ko NA ba a taɓa samun NA ta taɓa tallafa ma makarantun allo ko malaman allo ba, banza da su aka yi. Haka malaman zaure da suke koyar da littattafai san ba wata tsana a ji a ɗauko rekod, ba lokacin da NA ta taɓa tallafa wa malamai sam. Wannan an yi duk iyakan abin da za a iya ne a ga cewa an kashe karatun ya zai yare kuwa muna iya ganin sakamakon wannan, lalle ya kashe karatu. A misali yadda makarantun allo suka zama yanzu, in ka gansu kar ka ce haka da al'amarin makarantun allo suke kafin bature ya zo, ko kaɗan ba haka ba ne, ko kaɗan ba haka nan ba ne. A lokacin bature ya zo, makarantun allo wurare ne na karatun ilimi, shi malamai ne mahaddata alqur'ani, almajirai mahaddata alqur'ani, masanan fassara. Sannan kuma al'umma na tallafa mu, na ɗaukan ɗawainiyarsu. Ba ma kawai al'umma ba, aiki ne na sarki a ƙarƙashin hukuma, dole ne tallafa makarantu. To lokacin da bature ya ƙwaci mulki sai ya watsar da wannan. A istilahin bature ma malaman mu ko ilimin su sunan su illiterate, din ba su iya rubutu da hagu, daga hagu zuwa dama ba, sunan su waɗanda ba su iya rubutu da karatu ba, kuma har wala sunan su marasa ilimi, saboda ba ilimin da ya zo da suka iya ba. Saboda haka ta wajen ilimi lalle sai da ya kashe wanda ya gani a gado, saboda ba da amfanin da zai da wannan. Sai dai wanda ba aka rasa ba wanda ya ga zai taimaka masa don ya hau, kamar yadda ya zo da allo a makarantun Kirista, don Kirista ma ya koya musu allo domin su iya karanta Bible. Ya zo da keken rubutu, ya ɗauka mun muna rubutu da ajami ne, da ya gama a hankali ya kashe mana rubutu da Arabiya, ya kashe mana rubutu da baƙaƙen Arabiya wajen rubuta Hausa, ya mai da mana ana yi da baƙaƙen boko. Sannan banda wannan yin ƙoƙarin sai ga to wanda ya zo da wanda ya gani jama'a sun gada, a hankali a hankali ya kashe. Sabon da ya zo da kuma bai ba su ba, sai ya ga cewa ‘ya'yan annan nan da ya samu suna tafiya tsirara, ya ba su riga, ya gansu suna addinin yin layya da mutum da ɗaukan tagwaye a cewa ƙashin tsiya. Kuma da haka za su da a nan ne sai a ce a tagwaye ta haifa, sai a ce a koma da ita bayan gari a yanke kawo kan tagwayen, ainihin ita kuma uwan a kore ta, ta zama abin tsiya, za ta kawo musu masifa a gari. To Su waɗannan mutane ya samu suna yawo tsirara, suna layya da mutum, ya kawo masa addinin Kirista, ya ba su riga. To su ne ya so ya ɗaukaka birbishin waɗanda suka samu addini da addini, ya gansu da addini da ilimi, su kuma sai ya yi ƙoƙarin ya ɗaukaka waɗannan mutane akan waɗannan, kuma ya iya yin wannan ta hanyar ilmantarwansa. Kai musulmi ɗan arewa, iyakan karatunka elementary aji 4, sai a fita da kai a baka galadiman daki. Kai ko wanda aka same ka tsirara, karatunka har jami'a har Ingila kana iya zuwa. Saboda haka ya tabbatar yawan wannan wata kalma ce ma da Lugard ya faɗa, yana cewa "To educate North or to destroy Nigeria." A ilmantar da arewa ko a wargaza Nigeria. Ya san matukan arewa na da ilimi, ya san abin za ta koma. Saboda haka ya ce wa ai wannan wato kamar shi ai makami ne, in ka kuskura ka ilmantar da mutanen arewa, saboda su musulmi ne. Wato abin da ke nufi musulmi su ne ya kira arewa din. In musulmi ya zama yana da ilimi, to ba abin da suka zo daga Ingila zai yi ba, kuma abin da suka gata zai ba zai dai addinin sa ne. Saboda haka kar a bashi ilimin, a don kwafar da shi. Don haka wannan wato matsala da muka samu na kamar wato na danniyan kudu akan arewa da kuma koma bayancin musulmi, duk wani tsari ne da ya yi domin ya gwanzar da abin da ya zo da. Don bai haka nan ba, abin da ya zo da din ba kwana 2 zai wargaje, duk mutane za su koma kan wani abu, don dama ya same su akan wani abu. To haka kazalika kuma haka banda ta fuskacin ilimi, ta kowane ɓangare ma ya yi wannan da sisa. Don ta wajen ilimi ne ya ba shi daman ya zama ma'aikatan hukuma mafi yawansu waɗannan ne da ya ilmatar, sai ya zama ya miƙa musu. Ɓangaren ƙanuni ma gaba ɗaya, ni ba zan ce mishi shari'a ba, gaba ɗaya har yanzu ainihin wani ɓangare ne da ya zama monopoly a hannunsu. Har ma inda za a samu wani joji a ce Bello, sai wani haka ya za a ce Bello kuma joji, ai joji kayan su. Saboda da tun farko ko da mutanen mu na da ilimi, da ba joji suka zama ba. Ko da an tsammanin joji za su yi, da ba joji za su yi ba, da sun ƙwace shari'an, da sun canza mashi alƙibla. To sai zama a tsarin sun riga sun riƙe wannan. Haka kuma ma'aikatan hukuma masu tun daga babban sakatare har zuwa ɗan ƙarami mai buga tafaraita, duk ya san cewa lalle su ne. Kai wannan an baka da shan gangawa, kai galadima kawai shi kenan, kai sama kawai a mazoro, a hali ba ku san komai ba. Har wala ta nan ne ya iya samu kuma ta wajen sauran sassa na hukuma, kamar kamfanonin hukuma, irin su hukumar jirgin ƙasa ne, jirgin sama ne, cibiyoyin ilimi ne kamar jami'o'in nan ne, da sauransu da sauransu, duk ya san cewa wato ba suna hannun musulmi ba. To har ma irin aikin ɗan sanda da ma soja, don soja tun farko da ya zo domin muradinsa ya ɗauka cewa ba zai ci nasara a kan sarakunan Hausa ba sai ya yi amfani da su Hausawa. Shi a wurin shi sarakunan ƙasar Hausa Fulani ne, kuma yanzu su Fulani ne suke danna Hausawa a yadda ya fahimta ba. Saboda haka bari ya ɗebi Hausawa ya su zama soja, sai su kawar mashi da sarakunan Fulani. Saboda haka ya kafa abin da ya kira rundunar Hausa, Hausa Constabulary, wanda yake da shine ainihin rundunar farko da aka fara kafawa a nan, wanda ya zama shi yasa harshen Hausa ya zama harshen soja har zuwa wani lokaci da ba da daɗewa ba suka canza. Amma waɗanda za su sojojin da aka ɗauka a Hausawa, waɗanda suke ake kira rank and file ne, daga samanja zuwa ƙasa ko ba. Amma ofisoshin da za su ba da umarni wanda ya kai su ya tarbiyyantar da su a makarantun hafsoshin soja da ke Ingila, to su ba su ba ne. Sanan yadda ya zama wato kenan ana batun masu hafsoshi, musamman ma da suke ƙwararru akan sassa kamar na injiniyarin da na sha'anin magunguna, duk sai zama duk ba su ba ne. Amma masu ansa wacce bai to haka nan duk ya iya irin wannan. Amma abin da ya dan gagare shi yayi shine abin da ya zo da na mutum ɗaya ƙuri'a guda. To wannan fa sai ya ba musulmi rinjaye saboda yawan. Na'am, shi ma Bature ya fi amince musulmi, yana da wannan. A bisa gaskiya Bature ya fi amince ma musulmi, sai dai baya son. Yana ya amince musulmi amma baya son musulmi. Yana son kafirin da ya kiristantar amma bai amince masa ba. Shi ya tabbatar in wannan ɗan dagajin da ya zo ya samu tsirara ne ya bashi wani kwado ya riƙa, ba gadon garin su ba ma, dama ba zai tafi da komai ba. In aka ce kowa ya koma gadon garin su, ai ka san sai a sha kunya. Kowa lura ba na wani abin nan gaga tsara gaga da nema jan ma daki Cewa in ya yadda a zo a kowa ya koma abin da ya gada, shi ya zo tsirara din ya sawo tarkacen abin da ya ɗauro wanda kakansa ya sa mana kuma ya kuma ya sawo babban riga. Tunda sun kafin bature ya zo haka shi yake riga, shi ko wannan ga abin da ya gada tsirara yake. To wanda ya san cewa in ya dan ɗauki wani al'amari ya danƙa ma wanda ya samu tsirara, ba za a je ko ina ba. Dama ba wuce kan ce kwashe gori ba hannun kuturu. Yawa, saboda haka zai ga cewa kai ya kai in aka miƙa ma waɗannan da ba su gaji komi ba al'amarin nan, musulmin nan za su ƙwace. Saboda haka a ba musulmin, amma a tabbatar ba musulunci yake ba. Yawa, an amince masa shi in ko da alƙawari ya ɗauka, shi musulmi zai cika, ko da na saɓan Allah ne. Yawa, shi ya yarda ya riƙe ƙahon saniya, bature ya saba albashi in saniyan ta ji haushi ta soka masa ƙahon a ciki. Shi in ya ce zai in musulmi ya ce tatsi nonon na riƙe maka ƙahon, to shi bature ya san da gaske ne ya riƙe ƙahon. In ko wanda ya kiristanta ne ya ce masa, "Make you milk, I go hold up." To ainihin idan ainihin ya fara tatsa, sai ne ya ta fara ka zai ce na wawo. Yanzu ya saki ƙahon ya zuba a guje. Saboda haka ya san cewa wato kenan gara wannan wayannan mutanen sun gaji wani abu, ya ba su riƙon wannan amana ta abin da ya zo da, amma ya tabbatar da cewa ba su koma ma musuluncin da suka gada ba. To ya tabbata abin zai wanzu. Don haka shi ma ya yarda tsarin siyasa din a yi ƙuri'a mutum ɗaya ƙuri'a ɗaya, duk da cewa ya ilmantar da su wa'ancan. Ko da aka zo aka ana tsarin ƙuri'a ɗaya mutum ɗaya ƙuri'a ɗaya, ya yarda. Har ma su da farko da ana zaɓen mutane mafi yawa duk a Lagos, su yan arewa suka ce an muka fi yawa, suka ce an yarda, sai aka ba su ministoci, su ne prime minister, su ne mene, su ne su riƙe ƙaho. Kuma duk abin da har yanzu abin da ainihin mutanen mu suke kenan, waɗansu wanda ba su gane suna cewa musulunci domin Alhaji wane riƙe ƙaho. To har yanzu a lokacin da wato kenan wannan cakuɗe na bature ya haddasa da wata rigima babba a 1966 January. Wannan tsari da ya yi wanda ya bai wa 'yan arewa ikon ƙarshe na prime minister da ministoci da kuma majority a majalisa, amma masu tafi da iko ga aiki gaba ɗaya da Allah civil service ne, police ne, abin nan ɓangaren soja ne, farasta ɗin gwamnati ne, duk su kuma waɗannan waɗanda ya koyar. Wannan sai ya haifar da matsala. Minista zai ba da umarni, sakatarensa ba nasa ba ne, ko ba lura ba? Saboda haka wannan ya haddasa da matsalan da aka samu a 1966, wadda su waɗannan mutane da ganin cewa suna da bindiga a hannunsu, sai suka yi amfani da bindiga, sai suka yi harbi. Ba dai a dare guda suka kashe dukkanin shugabanni na soja da farar hula 'yan arewa, sawa'un musulmi suke ko ba musulmi ba. Don shi ma yana daga cikin abin da ya shige musu duhu har yanzu. Wani abu ne da ni daga har yanzu yan da yawa yan kudu ba su gane bambanci tsakanin kalmomi uku ba: Hausa, Arewa, Musulunci. Suna nufin abu ɗaya ne a wurin mafi yawan. Ina jin ha'awala ya mutu bai gane ma'anan kalmomin nan uku. Da yawan su sam in ka ce masu Hausa, to da Hausa da Arewa da Musulunci abu ɗaya ne abun su a cakuɗe, abu ɗaya ne wanda ba kai ba su yadda su raba. Saboda haka ne ma yanda suka tashi aikin su, sai suka kalli duk wani ɗan arewa a matsayin Islam, a matsayin kuma arewa abin a musulunci. Saboda haka a gaban su da musulunci da kuma arewa da Hausa sai zama har annan arewa ma an kashe, irin su Yakubu Fam, kuma sai suka tafi a sunan yan arewa. Amma akwai kabilan Idoma, sun yi kama da Ibo sosai. Da can kabilan Idoma yakan ta alfahari wai shi Ibo ne. To da aka yi rigimar nan sai suka ce kai ma koma gida, suka rarke shi. Ya ga gashi sun yi kama kuma suna maƙwabtaka, amma sai suka dira kanshi, shi ma suka ce musulmi ne dan arewa kuma bahaushe. Idan su waɗannan kalmomi uku ɗin abu ɗaya suke nufi abu.
Wannan abin rigiman da shi Bature ya haddasa domin wanzar da abinsa ya janyo rigiman da ya janyo aka kwashi kamar shekara 3 ana yaki. Lokacin daidai wannan kuma shi abin nan ya ba da dama na ainihin daɗa kafuwan ƙasan madara. Abin da dai kawai ya nuna kamar an yi experiment, an gwaji ne a gani cewa ko ana iya amsha wannan lokaci yayi za a iya amsan wannan iko na ƙarshe a hannun wanda aka ba, ko wani na iya rikawa ba shi ba. Kamar yadda wani marubuci cikin wanda suka yaƙin Biafra, wanda ma ainihin shine ma wai chief of staff na army a lokacin ma da yabo ya dai wani littafi abin da Nigerian Revolution and the Biafran War. A ciki ya nuna cewa mai yiwuwa ma an yi amfani da Ibo ne a matsayin zakaran gwajin dafi, guinea pig da turanci. Wato an yi amfani da shi ne kawai a gwada, wato kawai ana kila an so ne a gwada ko za a iya amshi mulkin hannun wannan, aka amfani da kai Ibo, bari mu gwada da kai. Azan zakaran gwajin dafi, in dafin bai aiki ba kaga zakaran zai mutu. To da abin bai aiki ba sai aka rasa Ibo, ya rasa abin da ya rasa, shi kenan. Shi kuma daga baya kansa ya buɗe, sai an yi amfani da shi. Shi wannan kuma sai ya daɗa kafa ikon 'yan arewa a kan waɗansu abubuwan da zacin suka yi rauni a musamman a soja, kuma ya ba su dama ma, wato maimakon ya rauna na sai ya ƙarfafa su. To sai zamana kuma har wala yau aka sami wani salon na arewa mata kasu kashi biyu, akwai musulmi, akwai inda suke ba musulmi ba. Sai ya zama dacin da aka da su 'yan kudu suka ce duk arewa musulmi ne, suka rafka sai suka ba arewa waɗanda suke ba musulmi ba ƙarfi. Don haka 'yan tsaka-tsaki, 'yan Middle Belt kenan, su an nan Plateau da Benue da na Gongola, Adamawa da ire-iren waɗannan, sai zama da kudancin Zaria, sai zama sun sami ƙarfi sosai a soja da sunan su ma 'yan arewa ne, irin su ɗan Juma ɗin nan ne, su wani Martin Adamu ne, su wani ne, ga sunan dai. Sai zama sun yi ƙarfi sosai a ƙarƙashin mulkin soja da sunan su 'yan arewa ne. To a 1975 sai arewa ta dare lokacin da Murtala ya juya mulki. Sai daga nan kuma sai su ko nan kuma suka ce to arewa ma an fasa arewancin su an nan. Eh mana su ba su yadda ma da saboda arewa na nufin musulunci ne, su kuma ba musulmi ba. To sai ya zama ya daɗa kawo abin nan wata fahimta a cikin sarƙaƙƙiyar Najeriya, don Najeriya wani abubuwa an saba ne masu sarƙaƙƙiya suka cakuɗa suka haɗe. Duk ana da wani kwaɗo ne da ake ganin shi an ya ga mai abu guda ne, amma wato in ka dinga ƙoƙarin ka rarraba shi malam, sai kila wanda ɗaya ne ke iya damawa, suke iya gane yadda aka dama, sai ka gano abin da aka haɗa aka cakuɗa, sannan zaka gane yadda damen ya yi tsami. Ko ba lura ba, in ka kai kwaɗo ka ɗanɗana, maimakon ka ji a kai sai ka ji da ɗaci da su, saboda an sa kayan ɗaci, kayan bauri, kayan zaƙi, kayan ƙanshi, kayan wari da wawara da mai ƙanshi, duk an aka cakuɗa, ka san abin da za a ɗanɗana. To in ka lura da duk abubuwan da aka haɗa aka yi wannan kwato, kila in ka ce to ana son a gyara al'amarin nan a tsatsame waɗannan, insha Allah a ji abin ya yi daidai. Wannan rabuwan arewa ɗin ma tsakanin Kirista da Musulmi, da su dama ainihin yadda shi Bature dama bai koya ma Kirista Kiristanci ba, musamman arewacin ƙasar nan. A bisa gaskiya ma mutum yana iya da kan ƙirji ya ce Kiristanci a arewacin Najeriya ba addini bai, ƙungiyar gaba da musulunci. Domin in kai kucocin sun aka je ba su batun ceto da mulkin sama da zunubin asali. Wannan su ne aƙidodin Kirista, cewa ko yana da zunubin asali, wai ya gada daga Adamu, tunda Adamu ya ci wani itacen da aka hana, saboda haka duk ƴan adam duk gaba ɗaya sun gaji zunubi. To kuma Hawa ita mace ita ta ja masa, saboda haka duk mata duk an tsitsine masu. Sannan kuma wannan aƙidan Kirista ne. Sannan kuma ainihin ko ba abin da zai wanke mutum daga jinin nan da ya gada, daga zunubin nan da ya gada, in ba jinin Yesu. Saboda haka ne ma wai Allah ya aiko Yesu din, wai ɗansa ne, wai sai aka kashe shi wai don a wanke wannan zunubin. To irin wannan aƙidan ina jin in aka ji ana gaya ma bagwari da ya sauko daga kan dutse, shi ba zai gane wannan ba. Sai aka ce mashi, kaga wancan da yake zaune a birni, yake dogayen gine-gine, dan kasuwan nan da yake kawo muku kanwa da sukari, macuci ne. Shi ne ya zalunce ku, shi ya koro kakannin ku kuka hau dutsen nan, kuma ya riƙa ɗiban ku yana kaiwa yana sayarwa a Eko.
To shi kenan, mu yanzu za mu baka ilimi, za mu yi maka asibiti, za mu yi maka kaza, za mu kai ka Ingila kai karatu. Wannan sai kai maganin macuci ne, shine musulmi. Ba kuma wani abu ya janyo mishi yake cutan ka ba, addinin sa ne ke a riƙa yanka mutane. Ba ka gani ma jihadi yake da takobi, kuma in ka shiga addinin sa to ka zama bawa har abada. Ba ka ganin da suke rafka goshin sa ƙasa. To shine addinin Kirista kenan. Har yanzu kuma a coci, inda zaka yi ɓadda kamar ka je coci, a cocunan yan arewa ɗin nan, san ba su magana akan addinin su, ba su wani maganan abinan zunubin asali ko ceto ko sarautan sama sam, saboda wannan ba wanda ya gane. Amma su waɗannan musulmi me yasa ko ina su filin jirgin sama sun yi masallaci? To ba mai yadda ma sai an yi coci. Kuma me yasa a makarantun gwamnati mata za su riƙa nuna da jikinsu? Ƙasar musulunci muke. Kuma waɗannan musulmi ba ku ganin har ma suna da kotu na ƙashin kansu, suna neman su danna mana shari'ansu, su riƙa gutsire mana hannuwanmu da ƙafafunmu. To ba za mu yadda. Kuma waɗannan musulmi ba ku ganin duk sun riƙe komai da komai, komai na hannunsu. Je ka biranen su ka dinga ganin motoci na ta kara kai, kasuwansu duk sun cika, su ne alhaji wannan, alhaji wannan. Mu ko duk an bar mu nan mun da mu yadda. Coci kenan, abinda suke a coci kenan. In ba ka taɓa zuwa ba, kila ana iya kawo maka ƙasar abinda ake kenan a coci. Saboda haka muna iya cewa ma ainihin kiristancin da ya kawo ba addinin Kirista ya kawo musu ba, ya kawo musu ƙungiyan gaba da musulunci, abin da ya koyar da su kenan. Wannan cakuɗe na Najeriya wanda aka haɗa wannan, aka karo mu wancan, aka karo mu wancan, aka haɗa, aka haɗa, wai duk sai aka ce wai zai aiki, zai aiki, zai tafi. Kullum a shugabannin ƙasa, sawa'un soja suke ko farar hula, suna nan suna ta nanatawa kamar a kokuturu cewa wai ƙasa ɗaya ce, wai kuma al'umma ɗaya ce, wai ba bambanci, al'adar mu guda ce, addinin mu guda, tarihin mu ɗaya. Hanya wannan cakuɗe cakuɗe da hanya kuwa, wato sai wannan sai mai da duk shugabannin ƙasar nan gaba ɗayansu, tun daga na da har na yanzu, duk cikansu munafukai. Munafukan abin da suke faɗa, munafukan abin da suke faɗa. Duk wani shugaban ƙasa da yake al'ummar Najeriya ƙasa ɗaya munafiki ne, ya san ƙarya yake. Shi a kansa ma baya tunanin ƙasa ɗaya, yana tunanin cewa shi ɗan gari kaza ne. Kuma na kusa da shi mataimakinsa, in ya je yana cewa ƙasa ɗaya, sai dube shi, kai dai ka yana jina shi, kai dai ka saci naka in san tunawa dai. Amma su kansu ba wanda ya imani da abin da yake furuci da shi, sai dai kowa ya danna gaskiyan da ya sani a ransa ne. Kowa ya danne, sai ce ba a zo ba bambancin addini, alhali kowa ya san akwai. Ba bambancin kabila, kowa ya san akwai. Duk al'umma ɗaya muke, ya san al'ummomi muke daban-daban. Duk al'adar mu ɗaya, ya san al'adun daban-daban ne. Wannan in ba munafunci ba, me ne kenan? Sai in dai har za a yi dama da kai, sai dai ka zama irin wannan munafikin. Ka zo kana faɗan abin da baka yi imani da shi ba, a ranka ka san ƙarya kake faɗa, amma kuma kai murtisi da idanu ka ce wai haka ne. Ko a taron su na majalisar zartarwa in sun yi, sai a yi ta munafunci, kowa abin da yake faɗa ba abin da ke ransa kenan ba, kuma kowa ya sani, amma kuma sai a zauna haka. Al'umma ɗaya ce ba al'umma ɗaya ba ce. Ko ma mana sai da aka tashi ma sai aka ba mu ma harshen wani, aka ce wai shine harshen me, harshen ƙasa wai Ingilishi, wai harshen al'umma kenan wannan al'umma. To sai zamana a sakamakon rashin asasi da irin na wannan kwaɗo da aka cakuɗa, mushkiloli daban-daban sun dubi wannan al'umma, waɗanda suke sai kullum ana neman to meye zai warware yan mushkiloli. Mai yawa yanzu na zo kan maulidin da zan magana. Yaya za a yi, waɗansu matsaloli ne ma muke fuskanta ma tukuna? Da yawa idan mutum ya buɗe baki duk sai ce maka matsalar mu babba shine tattalin arzikin ƙasa, mutane na fama da wahala, akwai ƙarancin abinci, ga ainihin famfo baya ba da ruwa, lantarki ba wutar lantarki, abin nan kayan muhimman kayayyaki a kasuwa babu su, kuma inda akwai su akwai tsada.
Sai ce maka wannan shine muhimmi. In za mu iya ba kowa gidan da zai kwanta, da suturan da zai sa, da abincin da zai ci, da aikin da zai riƙa ya riƙa samun dan abin tabawa yau da kullum, suna ganin an ya magance wannan matsala. Saboda haka sai a tashi ana ganin duk an san matsalolin da mutane suke fama da ke, kawai sai a zo a danna duk wa'annan a ce don za mu gani a lokacin da aka zabura wajen kamfe a abin nan da za a dawo da salon siyasa na biyu bayan soja sun shekara 9 suna yi, duk kowanne abin da yake ce ma mutane zai musu shine zai jiyar da su daɗi. Za mu samar muku da titunan mota, za mu tabbatar da cewa akwai motocin zirga-zirga, za mu tabbatar da cewa kun sami ruwan sha, famfo yana tafiya da ya kamata, za mu tabbatar da cewa kun sami wutar lantarki, za mu tabbatar da cewa kun sami kaza kaza, har ma abin da ba a samu duk aka ce mutane za a zuwa. Kowane ƙauye aka je sai a ce za a yi masa wani abin da aka ga ya dace. Wai wai dai kamar mutum shi ɗan adam abin da ya dame shi shine abin da zai kai ba. Don haka ne ma waɗanda suka raina wasu ma har ma in aka wani suka duba suka ga fura suke sha, kace to za a yi rijiya ma ainihin na fura daman ma, sai kawai ka zura goganka kawai ka kwaso. Wani wuri kuma aka ce za a yi famfon kunun zaki, sai ka murɗa kawai sai ya zuro maka da kunun zaƙin ka. Wajen kudu kuma aka ce masu za a yi masu giya. Abin ka da waɗanda ba su san me ina ne kansu ke ciwo ba, kowa ne sai ana mashi al'awarin ci da sha na abu mai daɗi, sai har wani ma yake za ku ci kwai, wai zai ba da kwai kenan. A lokacin kan da yesu wannan ya auku ne, sai wani ya ce za ku ci kwai, wai su mutane ne tara don an maishe su wawaye, wai kwai za su ci. Wani ma da ya bugo da giya ya je wani wurin da su kuma ba mabota ya shaye-shaye, ya ce to za a muku kamfanin shaye-shaye. Da ma suka ɗan ji haushi cewa to ai ba da su ba su bukatan na shaye-shaye. Shi ne da ya ce zai musu na kunun zaki ma da sun yi mishi. Sai aka ɗauka wai matsalan mutum shine kawai na ainihin ya ji daɗin rayuwa, wai abin da ya dame shi shine matsaloli da suka fuskance shi daban-daban, ga makarantu sun lalace, ga asibiti, wai asibitoci wai sai macizai da kadangaru, kuma ainihin makarantu duk sun gama lalacewa sai awaki kawai ke yin kashi irin wa'annan. To za a gyaggyara, za a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Kowane sai akan tsana ta ƙoƙarin a maida alƙiblan mutane su ga cewa rayuwa ce kawai suka zo su rayu, su ci su sha, kuma matsalan su zai warware in an sama masa abin da za su sha. To wannan mai yiwa da aka maida ainihin alƙiblan kowane za a bijiyar da shi daɗi ne, ya lai kuwa sai ya zama na jin daɗi ya zama kamar shi ne hadafin rayuwar Banajere. Sannan ma sai ya bambanta da ƙarnin farko, don su 'yan siyasan farko sun fi alfahari da a ce su ne shugabanni, kuma sun su ma har sukan so a buga musu ganga a ce su suna da jinin kakansu wane mai addini ko kaza kaza. Saboda haka sa ta kasa kan riguna su yi rawan a buga musu ganga a ce musu kaza, su wannan ya ishe su, ba su nemi su fara abin duniya ko su shi wani abu na daban ba. Wasu su ma har ma za su iya zuwa da tuwansu da miyan kuɓewa ko kuka ma a zo a ci da mutanen da suke zaure. Na farko wato abin alfaharin su shine kawai a ce su manya ne, amma yanzu abin alfaharin kowanne shine a ce shi maji daɗi ya tara abin duniya, a ce ai duk weekend a London yake, ‘ya'yansa ma in sun samu hutun makaranta Paris ya kan kai su, yana kuma da gida a New York, shi babba ke ga ainihin mota iri kaza, ga gidansa. Idan an mutum ya gina gida sai ya zama ana ta abin nan labarin gidan, ai duk gari kaza ba mai gidan wani, duk ko ina ka duba gilashi. Don haka ma ba a yarda yara su wasan dutse a wurin. Sai a su tun da yake ya koma hadafin a ji daɗi ne, ya zai kuwa su masu yin alƙawarin za su je da mutane daɗi, sai su kwashe duk arzikin su su ji daɗin. An koma jin daɗi ne, sai kuma mutane kullum kuma sai daɗa shan wahala suke yi. Wasu na jin daɗi da kayansu, mutum yana je na gani har ma bai ishe su ba wanda suke ɗiba na dukiyan ƙasa, har ma ainihin suna kwantalo na hannun mutane masu ƙwace su har haɗa su, shikenan su ƙara jin daɗin su. Wato sai zama hadafin shine kowane yana son ya kude ya kai ƙuryan ƙarshe na jin daɗin sa ya rage wahala. To in ko ya zama kowa ya zama hadafin sa shine ya ƙure jin daɗin sa ya rage wahalansa, to wani in ya ƙure jin daɗin nasa to zai wahalar da miliyoyi.
Kuma ba zai gamsu ba, don ba zai ƙware jin daɗin ba, ko ana iya ƙware jin daɗi? Don ainihin in kana ƙware jin, kana duk abin da ka samu zaka ga cewa bai gamshe ka, sai ka nemi ƙari. Shi yasa ma muka ga ainihin manya-manyan barayin sai ƙara sata suke, sai ƙara sata suke, ba su gaji ba. Sai kuma wani sauran ƙananan barayi suna ta to sata ka bani wuri ma, shi kuma ya kawar da shi, shi ma ya zo. Sai zama kowane an maishe shi ana tunanin ko shi ya ji daɗin rayuwa ne. Wala Allah wannan shi kuma sai jin suka ga to ashe duk ba wannan ne ba. In muna so mu ji daɗin din sai an wannan ainihin lalacewan ƙasa da musamman na shugabannin na abin da ake cewa corruption, wannan irin nau'i na lalacewa da kowane ya zama tamkar ɓarawo, to sai an magance wannan. Sai kuma wasu na ganin cewa duk matsalan ƙasan shine wannan. Tun da ana batun tattalin arziki ne za a jiyar da mutane daɗi, to kayan da za a jiyar da su daɗi ɗin sai zama duk an kwashe. Don sai suna cewa to ai kuma corruption ne. To ai ko kuka sa ba da jin daɗi ya zama hadafi. Tun da jin daɗi ya zama hadafi, wani maimakon ya ji daɗi ɗin sai kwashe kayan jin daɗin shi ya ji shi kai. An zo an ce mutane za a ba su ruwan famfo. An zo da an ware kuɗin injin ruwan famfo, an je an siyo shi. An siyo shi akan miliyan 5, alhali na miliyan 2. Wani ya je inda zai siya, ya je can wani gari ya samu wani bature yana da injin ban ruwa a gonansa wanda ya yar baya so, ya ce kai a yi mashi fenti a kawo, ya ce miliyan 5 ya siyo shi. Sauran miliyan 3 su wanda suka saida mashi suka rubuta mashi rasiɗin miliyan 5, su soke masa miliyan 1 a abin nan, su ɗauki sauran miliyan 2 ɗin. Akwai wanda yake ce min gaskiya mutanen su suka koya ma turawa lalacewa. Su za su mutum ne za a aike shi ya je a ce wani abu na miliyan 10, sai ya je ce to kar ku yi na miliyan 10 ɗin, ku yi na miliyan 5 ne, ku rubuta shi a miliyan 10, ku rage darajansa. Ni ku zuba min miliyan 2 a banki, sauran miliyan 3 ka karɓa. Sai suka ha da me suka manta aikin miliyan 5 a miliyan 8? Shi wannan wani irin wawa ne, miliyan 2 kawai yake so. Su zuba mashi miliyan 2 ɗin shi, su aikin miliyan 5, su rubuta miliyan 10 su ba da rasidi. Su kwashe su rubuta miliyan 5, su raba miliyan 3 a sama. Su zuba mashi wawan miliyan 2 a banki. Shi kenan. In aka kawo injin ɗin na ban ruwan gona, aka ce za a ba gari ruwa da shi. Wani kuma yana so ya saya. Yaman ana ce da shi ma gaba ɗaya, har bututu. Wannan ya akwai wanda suka tuɗe bututun famfo, ma'aikatan gidan ruwa ne suka cire bututun famfon suka sayar, wanda ke ba garin su ruwa, garin ubansu. Garin ba ruwa sun sai da bututun din tsiya. Ya zama na sai lalacewa ya je ko ina. Har ma akwai wani wanda aka yi na aka ban labarin wani gari, abin da ma a jihar Bauchi ne, wai ana ba da wutar lantarki a ƙauyuka. Sai aka je wani ƙauye aka yi, su gwamna ya zo aka yi tafi, aka yanke, an ya kawo almakashi yanke kyalle ya rarraba raba, aka kunna fitila, duk gari ya shiga ƙau. Sai aka ce sai kuma ƙauye na gaba, sai aka je shi ma za a yi, sai aka ciro injin wancan ƙauyen sai aka dasa a wannan. Shi kenan sai shi ma gwamna rarraba rarraba, gari biyu kenan ya sa lantarki, ya karanta jawabi to kuma za mu ba da ƙoƙari duk garuruwan jihar nan sai mun ba su lantarki rarraba rarraba. Sai kuma aka je gari na gaba sai aka ciro wannan injin sai aka yi shi can. To da sai da su zagaya wajen garuruwa biyar ana yi da injin haka nan, a na biyar ne suka gano in an gama za a je injin, sai suka tsare suka ce ba wanda zai cire injin. To shi kenan gwamna bai ci gaba da bikin kuma sa wutar lantarki ba, duk sauran garuruwan ba su da lantarkin sai sanduna aka bar masu. Haka nan sai zama wato banda wanda ake banda dukiyan kasan da ake saidawa su soke kuɗin aljihu. To wanda ma aka ce ɗan kamashin da aka ce za a ba jama'a shi ma sai kowa ne wannan ya kwasa, wannan ya kwasa, wannan ya kwasa. Sai ainihin level ɗin lalacewa in ya je ko ina da ko ina, ya zama kamar kowa ma ainihin daga saman har ƙasan duk an lalace, kowa ne yana nema ne ba. Wasu na ganin wannan shine babban matsalan ƙasan nan. To gashi ana so a jiyar da mutane daɗi. To amma yanzu gashi ya za a yi da matsalan lalacewa ma'aikata. Ya za a yi? Ai sai an fasa corruption. Kowa ne ya dawo ainihin ya gamsu da albashinsa kawai. To ana nan kuma da yake kowa ne abin sai abin ya daɗa goya ya sa musu albashin kuma ya ƙi gamsar da kowa. Yanzu ba wani wanda za a bashi albashi ya ishe shi ke ganin. Kamar mafarki ne ma dama kake kace za ka ba mutum naira 2,000 a wata kace zai ci da kansa da iyalansa. Alhali ma in ya shiga kasuwa da dubu guda ainihin da ke na rana ɗaya sai ƙare. Tun ba ma da sallah ba sai dai shiga da 5,000 ninkin albashinsa sau nawa. Ya rai kuwa sai ka ga ma'aikaci in ya shiga yana da a rubuce yana da 5,000 a wata.
Amma sai ya je ce fanan 10,000, gobe ma sake koma ya na 10,000 ɗin, sai ka gan shi da gidan miliyan, sai ga ba wanda yake tambayan ya sai san. Su mutane sai cewa to ya za a yi magance wannan abu? Wannan shine matsalan ƙasa, babban matsalan ƙasa kenan yanzu, abin da ya dame su kenan. Har ma wai kwanan na ji wasu ce wai za su kyautata darajar naira da ƙarfi da yaji. An iya cewa wannan dai za su daɗa dagula lamari. Ina tsammanin in ma tana iya su kyautata abu ɗaya za su yi al'amura ya zama sun ma mutane sauƙi, shine su daina sata. Shi kenan ya mana wanda suka sata ɗin sun sata, amma su daina sata. Yanzu ɗan dukiyan ƙasan a zo a zuba ma mutanen ƙasan in ba su sami za su iya wadatar da ƙasar nan. Mu tsawaita duk mutanen da suke ƙasar nan, mutum wa ya san adadin su? Kila miliyan 200. Inda aka nake kiyasta mutanen Najeriya tsammanin sun kai miliyan 200, kila ba su kai ba, wallahu a'lam. Amma dai ba wanda zai yarda da kira miliyan 88. Wannan ainihin wannan an shara da ƙaryan da ba wani wanda zai yarda da ita, kuma su kansu ma sun saba ka'ida a yadda suka faɗi adadin mutanen ƙasa, suka ce wai ya su faɗi miliyan 88, yanzu a cikin miliyan 88 mutum miliyan 60 su yi rijista. Nan suka tona asirin su, sai suka ce wai an gano sunaye miliyan 20 na bogi ne, wai an zubar da kenan, wai miliyan 40 ne kawai suka yi rijista. To ko da miliyan 40 ne, ko American da suke kunkawon su suka fi kowa demokuraɗiyya, an ce da kashi 45% ne na waɗanda suka cancanci ƙuri'a suke yin rijista a Amerika. Kuma waɗanda suka yi rijistan ma kashi 45 ɗin cikin su kuma kashi 30 ne bisa ɗari ke jefa ƙuri'a, suka damu da su jefa ƙuri'a. To in haka nan ne, na Najeriya ba zai wuce haka ba. Ka iya cewa kaddara kamar rabin wanda suka cancanci jefa ƙuri'a sun je sun yi rijista. To in idan mutum miliyan 40 sun yi rijista, za su zai kasance wanda suka cancanci jefa ƙuri'a sun zama miliyan 80. Wanda ko suka cancanci jefa ƙuri'a tsakanin yan shekara 18 ne zuwa sama. Sannan nan wani abu ne ko kowace al'umma yaran al'umman sun fi manya yawa. In ka zana taswiran yawan al'umma zai yi maka kama da irin dala'in nan, ƙasa ya yi faɗi sama ya tsoke, domin da ƙasa yan jarirai su suka fi yawa, sannan miji da su kana da daɗa sama shekaru na daɗa raguwa, tsofaffi wanda suke 100 zuwa sama su ne ƙasa can tsororon dalaɗin. Saboda haka idan aka ce wanda suka cancanci jefa ƙuri'a sun kai miliyan 80, to wanda suke ƙasa da su miliyan 10 wajen 16 ne. Saboda haka Allah kaɗai sa adadin mutanen Najeriya. To sa adadin mutanen Najeriya ɗin koma nawa ne? Muƙaddara duk za ka ba duk magidanci kowa za ka ba shi gida. Ba na haya ba, gidansa ne ka ba shi. Kuma kowannen su za ka ba shi abin hawa, in ma motan ƙashin kansa ko kuma dai akwai motan duk inda za shi ma akwai. Kuma kowannen su za ka ba shi albashi ko kuma wani hanyar samun kuɗi wanda yake ya ci abinci, wato za ka wadata kowa da abinci. Kuma duk ƙasan gaba ɗaya za ka ba ta wutar lantarki da ruwan famfo da kai tituna, a ko ɓera ma yake bin hanyar ma kai mishi kwalta. Ta za ka iya wannan. To sai ne shi kenan al'amari ya ƙare, shi kenan sai mu zauna mai daɗi ya zo, shi kenan al'amari ya yi kyau kai da ƙasar nan ga yadda muke yanzu, ko ina akwai titin mota, kowa yana da gida, ba mai kwana a waje, kowa ne kuma yana da abin nan, in ya motsa famfo a gidansa ba wani matsala, ga lantarki, ga mota inda zaka shiga, ga mai da arha, ga sauransu ga sauransu, ga kuma albashi ɗan ragowar kuɗi a aljihun kama kai naka sharholiya. In kowa za a yi mishi wannan, in yana yiwa a yi, sai ne sai ya zama matsalar mu kenan an gama, ba mu da wata matsala. Kuma in mutum zai isa ta kuma yawa makarantu mu ma an gyaggyara duk makarantu malam, duk ga sunan ana ba da karatu yadda ya kamata, ba awaki a azuzuwa ɗin, an gyara azuzuwa, an sa musu ma da zuma, an yi kujeru masu kyau da sauransu, kuma ana kula da ɗalibai. Ta asibitoci akwai magani kyauta ake ba mutane, shi ma ilimin ana ba da shi kyauta. Ta duk komai da komai da an irin waɗannan. Sai kuma yanzu abin da ya rage shi ne sai gwamnati in ta iya wannan sai ta yi doka ta ce kada kowa ya mutu don ya zauna ci wannan daɗi da ta zuba. Kuma har wala tana bukatan ta wata doka kada kowa ya tsufa.
Dun ya zauna sha shagali, ka in mutum ya tsofe ma baya jin zaƙin sukari ko ɗanɗanon gishiri. Saboda haka sai doka kada kowa ya tsufa. Kuma tana bukatan har wala yau ta kafa doka wanda zai tanadin cewa kuma kada kowa ma ya ciwo. Duk makafi duk a dole a yi doka dole su buɗe idanu. Duk gurago kuma kowa ne. Yawa don a sha wannan shagali ko ba ka ba, in za ka gurgu ya ce to ai kun banni ina ta fama da coga da kafa. Shagalin ku ko ba ka ba. A ce kutare kuma kowa ne ya fito da yatsunsa zako zako. Haka kuma tana idan ta wato a taƙaice tana bukatan ta mai da duniyar nan aljanna kafin kowa ne ya gamsu. Domin kuwa muna ganin akwai ƙasashen da matsalan ruwan famfo ba matsala ba ce a wurinsu, a wutar lantarki ba matsala ne ba a wurinsu, telefon ma wani magana ba matsala ce ba a wurinsu, motocin shiga ba matsala ne ba a wurinsu, amma suna fama da matsaloli hatta na tattalin arzikin ƙasa ɗin. Wani misali da zan baku shine a mako 2 ne ko 3 da suka wuce, ina birnin Los Angeles na ƙasan America inda aka yi girgizan ƙasan nan kwanan nan. Na dawo ranar 31 ga watan Disamba ne da daddare. Misali ina iya ganin cewa ruwan famfo dai ba matsala ba ce. Ba ka tunanin cewa wai akwai wani gida da zaka je ka murza ruwan famfo wai baka sami ruwan ɗumi ba, ba ma ruwan sanyi ba, ruwan ɗumi. Ka kawo kan famfo biyu ga ja ga shuɗi akwai. Ba ka tunanin telefon akwai wani wurin da babu, akwai. Ba ka tunanin titin mota, ainihin titin mota na gani kana ganin kamar daga nan zuwa Zaria titin motan falle biyu nan falle biyu nan, to can a cikin gari falle shida nan falle shida nan. To har ma wani wanda ya cika motarsa da mutane shine ɗan gata, gefen hagu zai bi an sa diamond 2 ko diamond 3. Wai in kai kaɗai ne a mota to sai ka bi abin nan cunkoso, amma in idan ku biyu ne a mota ko ku uku sai ku bi tafiyan da za a kai awa ɗaya kana yi a cunkoso sai kai cikin minti 10 sai ka gama. Don mun shiga mota mu uku, mu biyu da wani yaro, saboda haka sai muna bin wannan su kawai wannan nan mun isa gari. Saura mafi yawan mutane kowa shi ɗaya ne a mota, don ka kowa ne kusan tilo yake. Saboda haka ma wasu sai su yi yar bebe babba su aje a gaban abin nan mota ko sa sami damar su shiga wannan ɓangaren hanya ɗin. Kun ga mu a nan ainihin kafin ka ga mota mutum ɗaya wuce ai zaka daɗe, su ko kafin ka ga mota mutum biyu sun wuce a cikin motan ko uku zaka daɗe. Kowa mutum ɗaya ne ke tuka mota. Gine-gine. To a lokaci guda kuma sai muka je wani abin da muka je wani wuri, ni ido na ya ga masu kwana a waje. Abinda kuma aka ce maka Angeles kawai akwai waɗanda ba su da gida suna kwana a kan titi su mutum 300,000. Sun haura kwata miliyan. Kuma har sa estimin cewa daga nan zuwa shekara ta 2000 rabin su zai kai rabin, yawan su zai kai rabin miliyan. Har nake aka aikin kusa kwarara rabin miliyan. To muka je a ungoyin masu kwana a waje ɗin kan titi, har da wanda suke ba su da komai sai ainihin kwali da suke shimfiɗawa suna kwanciya. Wani kuma yana ɗan gongor wani keke da sarki, duk abin da ya mallaka a duniya keke. Gaba kaɗan ga benen nake, wasu sun hau 30, wasu 40, wasu sama da haka. Nan kuma ga masu kwana a kan. To kaga matsalan tattalin arzikin ma ba su maganin shi ba ko sun yi? To ballantana wannan na baku labarin America kenan, ballantana an baku labarin kuma Rasha, wanda shi na ido na ya gani, wanda a layin burodi, man layin burodi sai ka ga mutum 300, 400, 500 layin burodi ne za su burodi. Har na ga wani layi wanda da yake akwai ɗalibai 'yan Najeriya da yawa a can, musamman ma 'yan.